Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'in da za mu tattauna a yau har yanzu dai yana da alaƙa da ainihin watan Ramadana. Amma a yau maganan mu tana nan ga yaya mace za ta yi a lokacin jinin haila, kuma ga watan Ramadana, lokacin da ake kakar ribibin lada da ayyukan alkhairi. Alhamdulillah, yar uwa, babban abu na farko da nake son ki sani, in sani, mu tuna, mu kiyaye shine Allah subhanahu ta'ala da ya kaddara mu mata yin jinin haila ba wata matsala bace, ita ma wani nau'i ne na ibada. Amma abin da ya kamata mata duka mu sani, masu yin jinin haila su haƙƙaƙe su kiyaye, shine su gano dami dami aka hana mai haila ta yi. Mai haila ba ta yin azumi. Abin da ya sa na ɗauko mi wannan maganai, muna cikin wani rinci da wasu aƙidu suna ganin mai haila za ta yi azumi. Mai haila ba ta yin azumi. Ingantaccen hadisai da ƙaulurka na manzo sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa mai haila tana cikin waɗanda aka ɗaga ma alƙalamin yin azumi har sai idan ta gama, sai ta mayar da shi cikin wasu kwanakin na daban, kuma ba matsala ke gare ta ba, saboda haka Allah ya halicce ta. Wannan yana samun mu mata kamar yadda Sayyidatuna Aisha ta faɗa, ya kuma umarce mu subhanahu wata'ala ta hanyar manzon shi sallallahu alaihi wasallam cewa mu rama azumi ba sai mu rama sallah ba. Kenan na biyu, mai haila ba ta yin sallah. Mai haila ba ta yin sallah. Duk wani girman mai girma da kike gani, malamin ki ne, mijinki ne, idan ya ɗora ki akan cewa ki yi azumi da jinin haila ko kuma ainihin ki yi sallah da jinin haila, to ki tabbatar da cewa wannan ba shari'a ba ce, ba ita ce shari'ar musulunci ba. Shari'ar musulunci, Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mama da cewa in kuntum tuhibbuna Allah, ga ya qul ya Muhammad, ga ya masa ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske mu'minai kuna son Allah, to ga ya musu fattabi'uni, ka ce masa su biyo ni. Kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana magana da shi kai tsaye. Yuhibbukumullah, sai ku samu ƙaunar Allah, Allah sai ya so ku. Kenan wanda duk ya raba tsakanin ainihin bin Allah da bin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin abubuwa guda biyu da ba a raba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora mu sharhi da bayanin shari'a. Dan haka mai azumi, mai haila ba ta yin azumi, mai haila ba ta ainihin yin sallah. To idan kin kiyaye wannan, in kin je umara, mai haila ba ta yin dawafi, mai haila ba ta saduwa da miji. Duka waɗannan abubuwa ne da haila tana hanawa, jinin biki yana hanawa. To don haka wadda take ɗauke da jinin haila da ake tambayar ya za ta yi a yanzu, shine za ta yi sauran ibadojinta waɗanda ba wannan da na ambata ba. A lokacin da ainihin aka tashi ana sahur, kila ke ce mai haɗa sahur ɗin nan, ba za ki taɓar da ainihin kanki ba. Lokaci ne dama na istighfari, lokaci ne na addu'o'i, ko da ba a watan Ramadan ba balle watan Ramadana. Don haka lokaci ne da zaki ci gaba da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala, ki yawaita nema ma kanki da nema ma iyaye da ma al'umma baki ɗaya. Wannan ainihin zikiri da istighfari duka ba wanda ya miki shawaki da shi. A lokacin da ake sallah ana yin salloli, ke kuma zaki iya yin zikiri, zaki iya karatun Alkur'ani mai girma. Ina fatan mun gane. Zikiri abu ne mai kima da daraja shi ma ƙwarai da gaske, wanda manyan su bayan karatun Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba kalmomin da Allah ke so ya ji a bakin bawa kamar al'amuran nan kalmomi guda huɗu. Ya ce subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah da Allahu akbar. Har aka yi sharhi, malamai suna cewa kowane ɗaya ka kama baya cutar da kai ko ina ta ka fara ko ta ina ka gama. Kowannensu yana da hadisai ingantacci wanda lokaci ba zai ba da ba mu tsaya mai bayani. Amma lallai ki yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ake salloli da istighfari da yawan karatun Alkur'ani mai girma, to ba za ki tabar da kanki ba a duk lokacin da ake neman a samu lada. Lokacin da ake sallar tarawihi ne, lokacin da ake sahur ne, har ma zuwa lokacin da ake neman daren Lailatul Qadar ne. Kar ki ce ni ainihin bacci na zan sha saboda ai mu mun taɓe shi kenan ba za mu samu ba. A'a, kina cikin waɗanda za ki samu, saboda mi akwai nau'in ibadojin ga su gefe wanda kuma ba wanda ya hana ki yi su. Subhanallahi wa bihamdihi, an samu hadisin da ya hada su aka tabbatar wanda zai faɗi subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a rana za a mishi kantareren gida. Ba a Katsina nan taku ba, Abuja babban birnin Najeriya ba shi ba, duk kima Maka da Madina ba a can ba, a gidan aljanna. Haka wanda ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya zo da ibadar da ba wanda ya hishi lada sai wanda ya hishi faɗa.
Sai wanda ya shi faɗi. Ka girmama Allah, Allahu akbar. Kalmomi ne waɗanda kuma tun da aka Allah ya sa aka yi muka tashi muna jin su, sai dai ka faɗi malamai su tabbatar da daidai kake faɗi. Na haka ina fatar yar uwa mace wadda take da tabbacin za ta yi jinin haila, kar ki rikita jininki, kar ki rikita ibadarki da neman magunguna ki sha. A'a, ki tsaya ga yanda ɗabi'a ki take lokacin da jinin haila ya zo, ko da a kwanakin daren Lailatul Qadar ne, ya kasance kina yin ibada ta karatun Qur'ani, istighfari, ainihin tasbihi, hailala da ainihin girmama Allah subhanahu wataala. Ina roƙon Allah subhanahu wataala kaɗan da cikin kalmomin da na faɗa ya ƙare mu da abin da za mu samu tsira, rahama da gafara. Wata ne na transfer of file, yan uwa. Kowa mun sani manzon Allah ya ce za a ainihin tun da aka busa ma mutum rai ake rubuta mashi abin da zai yi da abin da zai samu. Amma lalle tabbas wani an rubuta sunan shi aljanna, wani za a rubuta a wuta. Idan ka nuna tsananin kwaɗayi, za a samu aljanna, za a samu transfer of file. Allah ya datar da mu da rahama shi, ya sa aljanna ce makoman mu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri.